Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna mana juna barka da sallar Juma'a da kuma barka da ci gaba da ibadan azumi a watan Ramadan. Gashi gashi yau har mun kai rana ta biyar. Allahu akbar. Allah ka ba mu sa'a, ka ba mu dace. Akwai tambayoyin ku? To, bismillah, iqra.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya yake cewa, malam, Allah ya saka da alkhairi da lafiya. Ya ce shi sana'arsa kamun kifi, masunci. Suna zuwa su shiga ruwa da yamma bayan sallar la'asar su baza raga, cikin dare su zo su kama kifi ko washe gari da safe. Ya ce ya je su yi, ya faɗa cikin ruwa, sai ya kurɓi ruwa ba da gangan ba, ba da saninsa ba. Malam, wannan azumin ya yake?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sana'ar shi su, kuma ya je garin su ɗin, to kuma sai ruwa ya shige mai makoshi ba da gangar ba. Azumin ka ba abin da ya same shi, bawan Allah. Dan ba da niyya ba ne. Allah ya karɓa mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Tambaya daga Abdullahi Zakari, Kefin jihar Nasarawa. Yake cewa, malam, abokina ya ce thumma atimmu siyama ilal layl. Lallai sai an cika azumi zuwa cikin dare kafin a sha ruwa. Duk wanda ya sha ruwa kafin dare duhu ya yi, azuminsa ya karye. Don Allah malam, mu 'yan makaranta ne, ai mana jawabi.
To, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine mai bayyana mana mai Allah yake nufi. Allah ta'ala yana cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wannan ita ce suratul Nahl, sura mai lamba 16, aya 40. Allah ya ce mun saukar maka da azzikra, Qur'ani, ya Rasul, dan kai musu bayani me muka saukar. Allah ne ya saukar da aya thumma atimmu siyama, ku cika azumi zuwa dare. To me ake nufi da dare a nan? Sai wani ce a sai duhu yayi. Sai muka ce haka annabi yayi, domin shi ya kamata ya bayyana Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi rana na faɗuwa yake shan ruwa. Saboda sai ka aje fahimtar ka. Wanda aka bashi Qur'ani ya fassara mana daren nan faduwar rana ne, ba duhu ba ne. Kuma kana nufin sai 12 dare kenan sha ruwa? Ko ƙarfe 10? Ko ƙarfe 9? In ka ce za ka fassara ƙur'ani da ƙwaƙwalwarka, ba ka je zuwa ga wanda aka ba shi ƙur'anin ba, ai za ka ɓata. Har yana daga cikin sunna ma gaggauta buɗe baki, jinkirta sahur. Saboda haka wannan magana, ɗan uwa, kuskure ne wanda ya baka wannan fassara, ku ce da shi ya canza. Wato ba kai kaɗai ba, na taɓa ganin haka ya faru da ni wata ran a wani gari ana ce da shi Uromi a jihar Edo, ƙasar ƙabilar Ishan, wata ƙabila Ishan, bayan Allah. To akwai masallaci a garin wanda ɗan garin musulunta yana tun 79, Ali Muhammad, ɗalibina ne, Allah ji ƙanshi, ya rasu. Da na je garin da watan azumi irin wannan lokacin, na ga malam rana ta faɗi, kowa riƙe kofi ya yi zuru. Ya ce, me kuke jira? Suka ce, a'a, ai liman ya ce summa atimmu siyama ila laili. Na ce, to me kenan? Ai malam ya ce ba za a sha ruwa yanzu ba sai dare ya yi, allai. Na ce, haba bayin Allah, ai mai fassara allail shine annabin Allah Muhammad, kuma ya nuna mana ana nufin faɗuwar rana ne, ku sha ruwanku. To da haka wannan kuskure ne, wannan fahimtar. Kullum Qur'ani ka koma zuwa ga me annabi ya fassara mana, in ba ka ba sai kai kuskure. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa, malam, aure ne za a mun a cikin watan Sha'aban ƙarshensa. Sai aka ba wa mahaifiyata fatawar cewa malamai ba sa son yin ɗaurin aure dab da azumi, a bari sai bayan sallah.
Wannan malam sunna ne?
A'a, ba zan ce sunna ba ne. To me kake nufi? Sunna ne kar a ɗaura aure dab da azumi? La. In dai abin da ake buƙata na ɗaura aure ya samu, ga wanda zai aura, ga wadda za a aura, ga sadaki, ga shaidu, ga waliyi, to me rage kuma? Kowane lokaci a ɗaura aure mana. Tare da cewa akwai watannin da ya zo a sunna, Nana Aisha take cewa annabi ya aure ni a wata kaza, kuma ya tara da ni lokaci kaza. Amma nan ba yana nuna cewa sauran lokaci laifi ba ne. Saboda haka in an ɗaura aure kafin Sha'aban ya yi, a Ramadan ya yi, amma abin da nake fahimta, saboda hada-hadan aure na da yawa, to ana ganin tun daga azumi ya zo, a ɗan ɗaga ƙafa tukun sai an ƙare harkokin azumi. La'alla wannan shine dalili. Amma in ana nufin yi dab da azumi kuskure ne, laifi ne, to inda wannan niyyar ne to sun yi kuskure, ba haka abin yake. Eh, ai shi aure so ake ma da an samu dama a yau a yi shi kawai. Kada damar ta kuɓuce. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya biya. Yake cewa malam, an ce watan azumi watan Qur'ani ne. To wannan zan iya ajiye duk wani zikiri da nake yi, na ɗauki tilawar Qur'ani kawai koyaushe?
Ko shakka babu, Qur'ani ai shine zikiri ai. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Suratul Hijr aya ta 9. Mu muka saukar da ainihin azzikr, Qur'ani kenan, kuma za mu kare shi. Amma dangane da misali mutum ya bar kowane zikiri ya taƙaita akan Qur'ani, kyansa ka tara duka biyu. Ka yi saukan Qur'aninka, ka yi ta istighfari da hailala da tasbihi da tahmidi da tahlili. Ka haɗa su malam. Ya zama kana da ainihin complete package. Qur'ani ba a barka baya ba, azkar haka. Sai dai kuma ya tabbata a hadisi wanda Qur'ani ya shagaltar da shi bai roki Allah ba, to sai Allah ya biya mai bukatan waɗanda ma suka roki Allah ɗin kuma. Wannan falalar Qur'ani ne kuma misali. Misali sai ka shagala karatun Qur'ani zalla har baka addu'a, sai Allah ya ce tunda ka ba littafi na lokaci, ni kuma na ɗauke maka bukatarka da ka sani don da ma baka sani ba. Wannan falalar Qur'ani ne misali. So Allah ka ba mu ikon nace ma Qur'ani a wannan lokaci da kankame mai da karanta shi. Allah kar ka samu yi kasala. Yau ba Juma'a ba, to ya kamata a ce kowa ya sauka yau. Ya kamata. Wannan zai ce to ai Litinin muka fara malam, ni sati sati yayi, to kar ka bari Litinin ta zo a ce baka yi sauka ba. Ina ba da shawara. Amma wanda ke so ko Litinin ne, to zai ɗaura ɗamara ne ya yi harin Juma'a. Kuma Juma'a musamman irin wannan lokacin, ana son misali ka yi sauka wajejen bayan la'asarin Juma'a, saboda falalar amsa addu'a lokacin la'asar ranar Juma'a. Allah ka sa mu dace. To shikenan, tambayoyin sun ƙare, sai mu je ga abin nan, raƙumin hamadan mu, ko in ce dalar raƙumi, la'alla sai daga baki la ko gobe. Faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
قال الله تبارك وتعالى في الآية الثانية بعد 80 من السورة الخامسة. Allah ya faɗa a wannan aya ta 82 cikin Al-Ma'ida: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. Har zuwa ƙarshe. Allah ya ce wallahi zaka tarar, zaka iske waɗanda suka fi nuna adawa cikin mutane ga muminai, to Yahudawa ne, su da mushrikai.
Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Waɗanda kuma za ka same su da suka fi kusa-kusa wajen nuna ƙauna ga mumine waɗanda suka ce mu nasara ne, Kirista. Dalili, zalika dalili bi anna minhum qissisin, a cikinsu akwai qasawisa, qissisin. Wane ne qissisi? Malamin coci wanda ke da ilimin karantar da gaskiya, amma gaskiya da ta tabbatar da addinin manzon Allah. Wa ruhbanan, da kuma waɗanda suka killace kansu suna ta bauta, ana kiransu monks a cikinsu. Malamanmu sun ambaci dalilin saukar wannan aya, wasu ne daga Habasha suka samu labarin bayyanar manzon Allah, suka kamo hanya, suka ce ku gaya mana menene abin da annabi ke karantarwa. Da suka ji ayan sai suka sa kuka. Sun kama hanyar zuwa Madina kenan, ina sai Allah ya karɓi ransu a hanya. Saboda haka akwai dalilin saukar aya. Amma waɗanda suke adawa da muminai, Yahudu da mushrikai da kuma wanda suka fi soyayya nasara, nasara na da dalilin sauka. Wannan ba yana nufin ba a samun nasara masu gaba da musulmi ne a zamanin yau. Ayar ta sauko da dalilin ta. Ina fata an gane ko? Su waɗannan da suke qisisin da ruhban, wa annahum la yastakbiruna, sa kuma girman kai. Abdullahi ibn Salam kaga bai Yahudi, amma ya zo da ya ji karantarwar manzon Allah ya imani ya musulunta. Bai Yahudi ya gane gaskiya. Har lokacin da a lokacin ana kiransa Ishmawil ibn Salam, da ya zo Madina sai aka ce da su, wane ne wannan mutumin? Sai suka ce haza kabiruna wabnu kabirina ya Muhammad, ai wannan babbanmu ne, ɗan babbanmu ne. Me za ku ce in ya karɓi musulunci? Suka ce Allah ya kiyashe shi. Ibn Salam malam sai kalmar shahada. Sai suka ce haza safihuna wa ibn safihina, wannan wawanmu ne ɗan wawanmu ne. Ajimiyar me laifin shi? Ya fita kalmar shahada. Da fa sun ce kabiruna wa ibn kabirina, amma al'an safihuna wa ibn safihina. Gaskiya kenan mai ɗaci. To kuma baka iya ma gaskiya. Saboda haka kuma sun kasance ba su girman kai. Wa idza sami'u
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
وما لنا
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Wa idza sami'u ma unzila ila rasul, idan suka ji abin da aka saukar wa wannan manzan, tara a'yunahum, kakan ga idan dunansu, tafidu, tana kwaranya, min ad-dam'i, da hawaye. Shine waɗannan na baku labarin su. An gane ko? Mimma arafu min al-haqq, saboda gaskiyar da suka sani tattare da abin da manzon Allah ya kawo. Sai ga suna kuka. Akwai lokacin da idan alkhairi ya tsima ka na Ubangiji sai ka ji kana kukan murna. To su tsabar gaskiya ce suka ganta, suka ce a'a, yanzu haka abin nan yake, amma muke cikin bata lokaci da yawa. Allahu akbar. Yaquluna, suna cewa rabbana, ya Ubangiji mu, amanna, mun yi imani, faktubna ma'a shahidin, Allah ka rubuta mu cikin bayinka da suka yi shaida akan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Allah ka rubuta mu haka. To wannan ne yasa aka sauka da akan waɗannan nasaran specifically.
Baya nufin ba a samu miyagu a cikinsu a wannan. So Qur'ani kan sauko bisa wani dalili na wani lokaci. To amma ka'ida ita ce al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. A har kullum ana la'akari da gamewar lafazi ne, ba wai keɓantuwar dalilin saukar aya ba. Ka ɗauki misali, lokacin da Allah ya ce kafirai a zamanin manzon Allah, kafirai suna da azaba mai raɗaɗi, to ai kar ka ɗauka ana nufin kafiran lokacin ne banda na yau. A'a, duk wanda ya zama kafiri mai sifa irin ta farko, to aya tana magana akan har tashin kiyama. Ko ba gane ba ne? Duk lokacin da Allah ya ce allazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, shin hadda mu ake nufi? Hadda mu? Ito amma lokacin da aya ta sauko mu muna nan ne? To ya kace hadda kai? Me yasa kace hadda kai? Ma yawa, to ita ce wancan magana din. Duk inda kai allazina amanu sahabai ake nufi a tashin farko, amma saboda duk wanda ya je allazina amanu, kafin allazina amanu a yau su ji da su ake yi, sai da allazina amanu farko suka ji da su ake yi. Kun gane Hausa? Bal ayan ma ta sauko a kansu ne. To amma saboda ka'idar al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab, fayansarif al-fahm ila at-ta'mim. Daga nan sai ka ɗauka duk mumini har tashin duniya ya shigo cikin allazina amanu. Kun gane?
Na'am.
Da haka idan aka ce wani ya yi laifi a makaranta, sai aka ce to laifinsa hukunci kaza, duk wanda ya kaza. To kar ka ce hukuncin ya tsaya ne a kan shi. A'a, daga nan har makaranta ta tashi daga aiki, mai wannan laifin shi ma abin ya shafi. Shi ne ma'anar al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Araftum?
Na'am.
Saboda haka a cikinsu akwai nasara, cikinsu akwai wato qisisin da kuma rubanin, wa annahum la yastakbirun. Wa idza sami'u, kamar yadda muka ji, idan suka ji abin da Allah ya saukar zuwa ga manzo, sai kaga idanunsu na kwaranya ko na kwararowa da ainihin hawaye, mimma araf min alhaq, suna cewa rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Mun riga mun fassara aya ta gaba. Wa ma lana la nu'minu billah, yau me zai hana mu imani da Allah kuwa? Wa ma ja'ana min alhaq, haka imani da abin da ya zo mana daga gaskiya. Wa natma'u, alhali gashi muna kwaɗayi, an yudkhilana rabbuna, Ubangijinmu ya shigar da mu ma'al qaumis salihin, tare da mutane salihai nagartattu kirkaka. Na'am.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
فأثابهم الله sai Ubangiji ya ba su lada, shine athabahum daga thawab. Su waɗancan kiristocin da suka bukaci sanin yadda manzon Allah yake, da suka ji har suke kuka saboda sun ɗokanta da imani, har suka faɗi kalma ta imani, to fa'atha, sai Allah ya ba su lada bima qalu, saboda abin da suka furta. Ashe magana za ta iya siyo maka fada a gun Allah. Wallahi malam, akwai maganar da za ka yi sai ta ɗaga maka daraja gun Ubangiji, wata kuma ka yi ta saukar da darajarka. Misali wanda ya ce subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim, ai kun san hadisi subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Kalmomi ne guda biyu masu saukin faɗa, masu nauyi a mizani, kuma Allah na tsananin son su. Wanda ya faɗe su ya dinga maimaitawa a rana su ba iyaka, da wanda ke ashar, ya kaga ba ɗaya ba ko? Da wanda ya yawaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un saboda musiba ta faɗa, eh ba ɗaya ba ne da wanda ya tsaki ne ba su ɗauke wuta, ba su da kirki. Ya akhi, idan ka ce inna lillahi wa inna ilaihi, ba shi kenan ba. Da wanda ya ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu misali.
Da wanda ya ce ina da dabara irin tawa, kaga ba ɗaya ba ne. Da wanda ya ce la haula wala quwwata illa billah, ba dabara ba ƙarfi sai abin da Allah. A taƙaice kalma mai daɗi tana da matuƙar muhimmanci. Kaga ai Allah ya ce me? Fa asabahumullahu bima qalu jannatin. Sai Allah ya ba su tukwici da gidajen aljanna bima qalu, saboda abin da suka furta. Wani basarake ya ce da talakan shi, je ka kasuwa ka sayo min abin da ya fi komai daɗi a duniya. Ya ce to Allah taimake ka. Da nan talakan da ya je sai ya kwaso wa basaraken nan harsuna, harshe harshe na shanu, ya zo ya jibge mai. Sai ce, ah, me kake nufi? Na ce ka sayo min abin da ya fi komai daɗi, ka jibgo min harsuna? Ya dai danna fishin shi. Kwana biyu ce to yanzu je ka sayo min abin da ya fi komai rashin daɗi, ya fi komai muni. Ya sake jibgo mai harsuna na shanu. Ya ce to wallahi sai kai bayani, zo, me kake nufi? Ya ce a yallaɓai, Allah ya ƙara maka lafiya, ai cewa kai in siyo maka abin da ya fi komai daɗi. To ai ba abin da ya fi harshe daɗi in ya daɗaɗa abu. Kun gane hikimar? Ba abin da ya fi harshe muni in ya munana. Domin gashi su sun faɗi mai kyau ne, fa asabahumullahu bima qalu, da abin da suka faɗa. Menene ya faɗa ɗin? Ladan me yake cewa? Allahu akbar, Allahu akbar, ba harshe ba ne? Kana karatun Qur'ani, mutum ya musulunta ka bashi kalmar shahada. To kaga kenan ashe ba abin da ya fi harshe kyau in ya furta. Shigar mu aljanna a dalilin harshe. To haka kuma in harshe ya munana ba abin da fi shi muni. Fir'auna da mai Allah ya tsine mai, dan ya ce ana rabbukumul a'la, ba harshe ya faɗa ba? Ya ce ni ne ubangijin kuma fi ɗaukaka. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban san kuna da abin bauta in ba ni ba. Kenan mu gyara harshe. In ba za ka faɗi alkhairi ba ka yi shiru, shi fi alkhairi. Ƙa'ida cewa. To kaga su waɗannan mutane fa Allah ya ba su lada ne na gidajen aljanna saboda abin da suka faɗa. Ita kuma aljanna nan tajri min tahta al-anhar, ƙoramu ƙoramu na gudana. Khalidina fiha, suna masu dawama cikin aljanna. Wa zalika jaza'ul muhsinin. Wannan shine tukwici, shine sakamako na masu kyautata aiki. Allahumma ij'alna minal muhsinin. Wallazina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina, amma waɗanda suka kafirce suka kuma ƙaryata ayoyinmu, ula'ika, to su waɗannan ashabu su ne mazowa na wuta mai suna aljahim. ‘Yan wuta kenan. Ita kuma wuta tana da gate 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 guda bakwai. Wuta ba? Allah ce laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Jahannama na da ƙofofi guda bakwai. Daga cikin ƙofofinta akwai jahim. Daga ciki akwai jahannam. Daga ciki akwai saƙara. Ma salakakum fi? Daga ciki akwai laza. Kalla innaha laza naza'atan lishawa. Daga ciki akwai hutama. La yunbadhanna fil hutama. Daga ciki akwai sa'ir. Wasa yaslauna sa'ira. Daga ciki akwai hawiya. Fa ummuhu hawiya. Suka ce wutan munafikai kenan. Ita kullum tana tafiya ne, tana nitso a ƙasa, ba tashi sama. Allah ka kiyashe mu. Kowace ƙofa Allah kar ka samu gansu. Fatan mu muna zuwa lahira a ce ku wuce saboda aikin da kuka yi. Allah ka samu zama haka. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Dan Mas'ud yana cewa, Allah ya ƙara mai yarda, in ka ji Allah ya ce alladhina amanu, to fa'irhu sam'ak, ka ba da aron kunninka, saboda wanda ya yi ka yake rayar da kai yana kiranka, kuma ba zai kira ka ba sai dan ɗayan abu biyu: ko dai zai baka umarni to ka umartu, ko zai baka hani to ka hannu. To nan gashi Allah ya kira mu da mafi tsadar suna. Bai ce ya ayyuhal Hausa ba, bai kira mu da sunan kabila ba, bai ce ya ayyuhal Arab ba, ko ya ayyuhal Nigeriyun. An wuce wannan ba, an girmi wannan yanayi. Sai aka kira mu da suna wata rigar da ba rigar da ta kai ta daraja, rigar imani. Ya ayyuhal ladina amanu. Allahu akbar. Ba a ma ce alladhina aslamu ba, in ka ce musulmi ne ordinary, saboda shi ai alladhi amana arfa'u sha'anan min alladhi aslama bas mujarradan. Wanda aka ce yayi imani sama yake da wanda zaka ce musulmi farar hula kawai. Sannan kuma lafazin ya game, baka buƙata ka ce to ai Qur'ani yana ce allazina amanu, me yasa ba ce ya ayyatu allati amanna ba, ina matan? Sai muka ce a'a, ai da aka ce allazina amanu, allati amanna dakhilatun fi hadha al-khitab ar-rabbani as-samawi al-ilahi. Mata da suka yi imani, allati amanna dakhilatun, baka buƙata ka ce me yasa ba, a'a, akwai taghlibul jins. Ya ku waɗanda yanzu misali idan ka ce ai shi musulmi baya ƙarya, kana nufin banda mata ciki? Ina tambayar ku a dai Hausa, ai shi mumini yadda yake da abin da Allah ya hukunta. Sai ka ce to shi mumini yadda yake, to banda mata ciki. Akwai mai fahimta wannan? Akwai mai fahimta daga Hausa? Ai mata sun shigo ciki. Su kansu matan za ka ji mutum na ce kai Allah, sai ka ji duk mutum ya gaji, mace ce ba? Ko ba ku taɓa ji ba ne? Sai ka ji mutum na cewa sai ka ji duk mutum ya gaji, kuma tana gaya ma 'yar uwarta mace ce. To wane ne mutum anan? Me yasa ba ta ce ta gaji ba, ta ce ya gaji? Hatta a cikin adab na Hausa akwai taghlibul jins kenan. Jinsin ne aka fifitar anan, saboda arjal qawamuna ala nisa. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ko ya ku waɗanda suka yi imani, la tuharrimu, kad ku haramta ma kanku. To dama na gaya muku, in Allah ya kira mu ɗayan biyu, zai ba da umarni ne ko zai yi hani ne. To nan umarnin ne ko hani? La tuharrimu, kada ku haramta ma kanku. Hani ne ko umarni? Hani ne. Jamil. To kar ku haramta ma kanku tayyibati ma ahallallahu lakum wala ta'tadu. Kar ku haramta ma kanku daɗaɗan abubuwan da Allah ya halatta muku. Ka ce ai ni ina haramta ma kaina cin nama saboda tsaba tsoron Allah. Sai muka ce ba gaskiya bane, ka zo da sabon abu. Ai ni ban sake yin ado ba, yau na yi ado ni zan shiga kabari. Sai muka ce sannu mai imani, wanda ya fi ka imani ya yi ado. Ko kuwa kar ku haramta ma kanku daɗaɗan abin da Allah ya halatta muku. Akwai wanda suke kiran kansu vegetarians, ba sa cin nama. Ɗaya ya taɓa gamin da daɗewa ya ce to ai ni ba zan zo in yanka dabba ba, tausayi kawai. Sai mai ya ce bishiya. Ita ma bishiyar idan ka yanka ta ya kamata ka ji tausayi, domin ita ma mai rai ce ai. Akwai bishiyar da idan ka cake ta sai ka ga tana ruwa. Haka ne? Ko masana kimiyya sun ce akwai characteristics of living things. Duk abu mai rai yana da abubuwa kamar guda nawa? Bakwai. Mr. Niger plus D. M, movement. Duk mai rai zai dinga motsi. Bishiya ba tana motsi ba? Saboda baka taɓa kaza ba, ka taɓa bishiya, ka taɓa mai rai. Inda gaske ne, ka ƙi taɓa ita kanta bishiya ɗin.
Don tana movement a irin yanayi irin nata. R, respiration. Haka ne? Shaƙar iska. Mutum yana shaƙa, bishiya ma tana shaƙa? Nitrogen gas. Ashe tana da rai. E, excretion, ba haya. Bishiya tana yi a irin nata hanya ɗin. R, reproduction, haihuwa. Sai kuma D, death, mutuwa. Saboda haka maganar ku cewa ko a ayi wallahi saboda kaza kaza bishiya, la, abin da bishiya take yi mai rai ma na yi. To mafi alkhairi, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah shine ya halitta, ya halatta muku duk, ya halitta muku kuma ya halatta muku duk abin da ke ban ƙasa, duk abin da ke ban ƙasa asali, asali, asali halal ne. Ko me? Amma sai ka cire abin da kuma Allah ya haramta, sai ka ce to banda kaza, banda kaza, banda kaza, banda mushe, banda alade, banda su. Kun fahimce ni? Amma by origin duk abin da ka sani halal ne. Sai abin da shari'a ta ce banda kaza, to sai ka cire mushe da jinin su misali. Saboda haka ya jama'a, yani kar ku haramta ma kanku daɗaɗan abin da Allah ya halatta muku, wala ta'tadu, kar ku wuce iyaka. Ka je hotel, ina ba da misali, ka je restaurant, ka ce a zubo maka abinci faranti ɗaya na naira 20,000, ka ɗan caccakala sauran a zubar da shi. To kaga wala ta'tadu, kai ɓanna. Ko ba ɓanna ba ne? Taba ta bambanta da garin gero, shan ta ɓarna ne. Saboda kaga kamar naira ce fa ka ƙudundune ka banka mata wuta. Allah kuwa. Kaga ɓanna ce. Ko lokacin buɗe bakin nan ne akwai wala ta'tadu ai. Abin da za ka ci na buɗe baki ka gamsu da shi, amma sai ka janyo komai da yawa, farfesun kifi, farfesun kan rago, farfesun jela, duk kai kaɗai ina za ka yi? Kuma kai kaɗai ne, ina ma mutane da yawa bayin Allah ne ka tara za ka ciyar da su. Kai kaɗai. Kai ta tarawa, abin ya zamanto ba a cinye ba, ya lalace kuma a zubar da shi. Gobe a sake, saboda kana da hali ko? Allahu akbar. Wala tusrifu, wala tubadhir tabdhira, innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Shine wala ta'tadu, kar ku wuce iyaka. Ka ɗauki misali, waya ta miliyan 10. Ba na ce akwai ba ne, ƙaddara akwai. Yanzu ka fidda kuɗi ka sai waya ta miliyan 10? A lokacin da ga ainihin miliyan 10 na fama da yunwa a wannan zamanin? In ka sai ta 200,000 ba za ta biya buƙata ba? Sauran je ka asibiti, ana buƙatar taimakon kuɗin naka. Shi yasa kamar yadda na faɗa, hatta masu zuwa ma umra, inda hali kun jajje ya fi a iyaka. Ku ɗibi kuɗin ku ba mu buƙata mana. Allah ka yalwata mu.
Amin.
Saboda Allah ta'ala ce, wala ta'tadu, kar ku wuce iyaka. Araftum?
Na'am.
Saboda inna Allah, lallai Allah, la yuhibbul mu'tadin, baya son 'yan wuce iyaka da shishigi. Wakulu.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Allah ta'ala ya ce, wakulu, ku ci, mimma razaqakumullah, daga abin da Allah razaqakum, ya azurta ku da shi. Domin Allah shine ar-razzaq, mai azurtawa, mai bayarwa, ya ƙara, ya ƙara. Yanzu cikin masallacin nan adadin rawukan da ke ciki, kowa yana numfashi, kaga arziki ne daga Allah. Kowa na numfashi, la ilaha illallah. Kowa kuma yana da halittar ya sha ruwa, ruwan ya je, ya ji maƙogwaron shi yayi sanyi, ya ji daɗi, musamman lokacin shan ruwa. Kaga arziki. Kowa yana da ido da zai gani. A taƙaice, ni'imar Allah in ka ce za ka lasafce ba za ka iya ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kaffar. To shine arzikin nan. Kuma babu wanda za ka gan shi ka ga yana yawo tsirara.
Kowa da tufa a jikin shi, arziki ke. Manta da kai taka tufa ɗin mai tsada ce, amma dai ai ba tsara ka gan shi ba. Ma ganye ne dai Allah ya azurta shi, shi ma mutum ne kamar ka. Arziki ne. Akwai mai arzikin da bacci baya yiwuwa sai sha ƙwaya tukun. Talakan talak kuma ya baccin shi ba abin da ya shalle shi. Ya yi kari ɗaya da sauke da minshari. Kuma ya tashi salin alin, kuma ka auna jinin shi, ka ji shi lafiya. Arziki ne. Ashe ɗan uwa, dan ka taɓa aljihu ka ji ba ƙwandala, kar ka ce ka wahala. Kwantar da hankali. Allah bai manta da kai ba, yana mantuwa ne. So matasa musamman ku san da wannan. Ku gode ma Allah da ya yi ku, ya ba ku ƙuruciya, ya muku kyautan imani, ya sanya ku ba masu hayaniya ba, kuke halartar majalisin Ƙur'ani, malamai ke muku tarbiyya saboda gyara duniyar ku kafin lahirar ku. Kuma ku kama sana'o'i don tsare mutuncin kai. Kar ka dogara da wani makhluki. Shi yasa yana min ciwo bara da yara ke yi. Samun naku shine namu, na ce, a'a, tun ba mu samu ba fa. Ya za ku faɗi haka? Samun naku shine namu. To ai, ya kai almajiri, da mu da ku duk daga Allah muke samu. To ya kamata a gyara. Domin wannan yana kashe zuciyar yaro. Tunda sai ya tsaya an samu tukun a samu. Idan kana da shi abu ne mai sauƙi, wanda ba shi da shi kaga Allah ya ɗaga shi ko. Shine wato Ubangiji ya ce ku ci daga abin da Allah ya azurta ku. Mimma razaqakumullah. Abincin safe arziki, abincin rana arziki, dina arziki, kalaci arziki. Yanzu kowa cikinmu nan fa Allah ya ajiye mai abin da zai sha ruwa da shi. Wani dabino zai ci, kuma shine daidai, ɗanyen dabino inda hali. Shine daidai. Wani kuma ruwa zai sha. Wani in ba dabinon zai ci apple. Wani kuma ayaba zai ci. Arziki ne Allah ya koro ma kowanne. To shine Allah ya ce, "Wa kulu, ku ci, mimma, daga abin da Allah razaka ku, ya azurta ku da shi. Amma halalan, abu na halal, yawwa. Tayyiban, mai daɗi, daɗi a shari'a, daɗi a baka. Ko tafashiya ko shuwaka kake ci mai ɗaci, in halal ne, to shine tayyiban aure. In farfesu haɗaɗɗe delicious kake ci amma na sata, to ba tayyiban ba ne. Tayyiban ne dai a baki, amma gun Allah ba tayyiban ba ne. Kun gane ko? To Allah ka ba mu tayyiban.
Amin.
Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, allazi, wanda antum bihi tu'minun, mu'minun, afwan. Allah da shi kuka ce kun imani, to ku ji tsoron shi. Allah, mun imani da kai, ka ba mu arziki nagartacce mara yankewa, ka yi mana kyautan arzikin aljanna.
Amin.
Ya rabbal alamin.
Amin.
Aya ta gaba.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم، من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم، واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Allah ta'ala ya ce, wannan ita ce aya mai lamba 89, haka ne ko? La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da lagaw cikin rantsa-rantsan ku. To kaga lagaw, ɗazu cikin khutba na ambaci lagaw daga suratul mu'minun. To menene lagaw? Menene lagawul ayman?
Lagawul aiman malamai sun fassara ta gida biyu. Iya sani na cewa mutum ne sai ya ce, a wani za ka sai recharge card ne? Da Allah kar ka biya, wallahi ina da kuɗi aljihu, wallahi ina da kuɗi aljihu. Yana sa hannu aljihu ta mata kuɗi, ce ɗauke ni inda ka ajiye ni. Ashe babu kuɗi. Sai ce kash. To wannan rantsuwa zai da rantsuwar nan. Suka ce to wannan shine lagawul aiman. Kun gane? Shi ya rantse da Allah ne akan tabbas haka ne. Kar ka biya kuɗin motar nan da muka a Daidaita Sahu, ni ka bari zan biya. Wallahi ina da kuɗi wani. To wallahi nan da ka faɗa za ka yi kafara? Ashe ka mance ba ka da kuɗin, ka biya buƙata da wannan kuɗin, sai daga baka ce kash, na mance. To wannan rantsuwar Allah ce baya kama ku da shi. Shine la yu'akhidhu, Allah baya kama ku bil laghwi fi aymanikum, cikin rantsa-rantsan ku. Wannan fassara ta farko kenan. Fassara ta biyu suka ce rantsuwar da ke gudana a bakin mutane kullum. Kai wallahi na gaji, kai wallahi ayin ruwa yau, ko ba ma faɗa ne? Haka kawai kai ta rantsuwa. To shi wannan suka ce to shi ne wannan, shi suka ce ai wannan mutum na faɗa ne kawai saboda ƙarfafawa. Wannan za ka yi tafiya, eh wallahi zan tafi gobe, wa ya sa ka rantsuwa? To suka ce wannan shi ne lagau, domin inda za a kama mu da mu ta kafara da yawa. Arafto? To shi ne Allah ta'ala ke cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da rantsarantse na lagau a cikin rantsarantsa ko kuma wato wargi cikin rantsarantsa. Walakin sai dai yu'akhidhukum, Allah na kama ku ne bima aqadtumul ayman, kan rantsuwar da kuka tabbatar, wallahi in ka zo gobe zan baka waya. To wannan in baka yi ba sai kai kafara. Ban gane ko kun gane ba. Amma lagawul ayman ban da su. Na kuma gaya muku ayman ta fuska biyu. Wallahi zan zo ɗaurin aurenka misali fa. A taƙaice duk rantsuwar da ka tabbatar za ka yi to shine aqattumul ayman, dole sai kai fulfill. Akwai rantsuwar da kuma idan ka yi ita ba a buƙata ka yi kafara, ka nemi gafara kawai. Ita ce yaminul ghamus, rantsuwar ƙarya. Kai ka san ba gaskiya ba ne, ka ce wallahi tallahi. To wannan kuma bushewar zuciya, ba mai wannan sai mara rabo. Rantsuwar an ce tana dulmiye mutum cikin wuta, shine ma'ana ghamus, tana tura mutum cikin wuta. Akwai kuma rantsuwar da mutum zai yi a uzbillah, ce shi zai ya rantse sai ya sha karanta ba bakwai. Me zafi? Mutum ya rantse zai saɓi Allah? Ka yi haƙuri da Allah, kar ka yi saɓa. Magana ta ka ba kuma kafara. Tunda ba abin arziki ya rantse da shi ba. Karanta ba bakwai, me zafi? Na ba ku misali ne kawai. Ko ɗanka ne ka ce wallahi zan siyo maka keke, to fa sai ka cika. Masu yara, ku daina ma yara rantsuwa ba kwa cikawa. Kuma gida ka je, wallahi zan siyo maka halawa, ka ce wallahi yau. Baka ma faɗa ba ya riƙe, balantana kai rantsuwa. Kana dawa, mama, baba, halawa. Kai wani suka ce tashi ka bani goma. Ya za ka ci ka haɗa masa goma da goma ba halawa ga ba daidai ba ne. In ba haka ba ka koya mai ƙarya, to ka koya mai ran cika alƙawari. Kuma wannan ba girman ka ba ne, ba mutuncin ka ba. Kyansa ka ringa haɗawa da insha Allah. Sai ka ce to ana ce da kai insha Allah ko haka Allah ne bai nufa ba. Wannan tarbiyya kake. Saboda haka ku gane ma'anar wannan aya da kyau. Ina maimaitawa, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Laghwul ayman fuska nawa? Wa zai ga fuska ta farko? Na'am malam.
Fuska ta farko shine wanda aka ce misali mutum ne ya hau abin hawa sai ya ce wallahi zan biya kuma kuɗin abin hawan, sai da ya duba ya manta ko ya amfani da kuɗin ko kuma
Eh. To wannan rantsuwar da ya mai hukuncinsa kafara? A'a, Allah baya kama mutum da shi. Na biyu fa?
Na biyu lagwal aiman.
Na biyu kuma shine wanda muka ce kamar mutum ne duk rantsuwar da aka saba yi
Shine rantsuwar da ake kai, wallahi ana zafi yau, wallahi ana sanyi. Irin wannan wallahi da ke kai kawo a bakinmu, Allah baya kama mu da shi. Ana faɗa ne kawai saboda emphasis, wato ƙarfafawa misali. Amma abin da ka yi alkawari to fa shi ne. Yanzu kamar mutum ne da shi da yarinya da yake nema da aure, ta ce wallahi billahi tallahi ba wanda zan aura in ba kai ba. Ina ba ku misali. Shi ma ya ce wallahi tallahi billahi sai ki. To ana nan sai wani mai hannu da shuni ya gitta. Kaga ta gamu da jarrabawa. Ta ce ai baka fahimce ni ba ne a lokacin. Yau ka gani fa, alhali kuma bai kamata ka yi rantsuwa ka karya. Shi yasa irin wannan rantsuwar kasada ne, kar ma kai. Saboda ka san me zai faru gobe. Allah ka samu dace. Saboda haka in mutum yayi rantsuwa bima aqattumul ayman, to ga kafaran shi. Ku ji da kyau. Fa kafaratuhu, kankara wannan rantsuwar, it'amu asharati masakin, ka ciyar da miskinai guda 10. Ya jama'a, da miskini da faƙiri wa fi talauci? Da miskin da faƙir wa ya fi buƙata? Da Allah ya yi bayani kan waɗanda za a ba su zakka, suwa ya fara faɗa? Innama sadaqatu lil fuqara wal malamai suka ce faƙiri ya fi talauci. Ya fi talauci. Domin a cikin suratul Kahfi, na'am, wa amma safin fakanat limasaki, suka ce a miskini da jirgin ruwa. Faƙiri kuwa bawan Allah shine hannu baka hannu ƙwarya. Shi yasa cikin addu'ar annabi kan ce Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri. Ko bai faɗa ba? Ina neman tsari daga talauci. To amma dai shi ma miskini mabukaci ne. Dan ka iya cewa miskini wanda suke ganin bashi da abincin kamar wata ɗaya a aji, ko bai nemo ba yana da abinci. To kaga wannan ai ya fi faƙiri wato yanayi mai kyau. Shi faƙiri sai ya je ya kalato tukun. Dukkaninsu dai suna da buƙata. Araftum? A hadisi Allah karaya ne miskini ka tafi miskini, amma bai ce faƙiri ba. To in kuka tashi kafara, ku nemi miskine guda 10 ku ba su abinci. Wanda ya rantse da Allah zai yi kaza, rantsuwar da kafara ke hawa, to kafara ya nemo miskine guda 10 ya ba su abinci. Min awsati ma tut'imuna ahlikum, irin abincin tsaka-tsaki da kuke ciyar da iyalanku. Ba ce ka je ka nemo shi abinci mai tsananin tsada, a ce sai ka je Yahuza suya ka kwaso kaji, misali kawai nake bayarwa misali, tunda kaga ai kaji ne masu daraja kuma sana'a ce mai abin nan. To ba a ce lallai sai ka je ka sayo wannan ba. Ba kuma za ka je ka ɗauko abincin da ɗan dago-dago ‘ya'yanka ba sa buƙatar ci ka ce za ka bayar ba. Min awsati, tsaka-tsakin abinci da kai ma za ka ci. Saboda miskini in ka ba shi abinci na wulakanci, ‘ya'yanka za ka ba su na wulakanci? Shi ba mutum ba ne? Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana. Araftum? Saboda haka daga tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalanku, aw kiswatuhum, ko ku ba su tufafi, aw tahriru raqaba, kuma tufafin da za ku ba su a matsayin kafara, ko wannan ko wannan. Kar ka ɗauko riga ragga ga maho ya fi goma ka ba mutum misali. Ka ba shi wanda zai sa shi ma ya ji mutum ne ya mutuntu. Araftum? Sannan kuma ko kuma ku ‘yanta wuyayi, faman lam yajid, wanda bai samu haka ba fa, fasiyamu ayyam, yayi azumin kwana 3. Kwarai kuwa. Ko kaza, ko kaza, in kai rantsuwa ga abin da za ka yi. In ba a samu ba to za ka yi azumin kwana 3. To azumin kwana 3 nan a jere ne ko a daddatse? Wasu na ganin kana yi a daddatse, tunda ba ce mutatabi'ain ba. Amma mafi alkhairi shine kafaran azumi ka yi kwana 3 kar ka yanke, dan a wuce wurin, tunda mutuwa tana iya zuwa. Zalika, abin da kuka jin nan fa, kaffaratu aymanikum, Shine kafarar rantsa-rantsan ku. Idza halaftum, in kuka rantse. Wahfazu aymanakum, Allah ce ku tsara rantsuwarku. Ku kiyaye rantsa-rantsan da kuke yi. Kazalika, ta haka ne, yubayyinu Allahu lakum ayatihi. Allah ke muku dalla-dalla game da dokokin shi, la'allakum tashkurun. Da fata za ku gode mai. Allahumma ij'alna min ash-shakirin.
Amin.
Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim. Aw saura minti 3? To bismillah, aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji, innamal khamru. Ita fa giya shine khamru. Suka ce alkhamru kullu ma khamara al-aql. Asalin khamru ai khimar ne. Menene khimar na mata? Abin da ke rufewa. To ya aka yi khimar da khamru suke da harufa iri ɗaya? Suka ce suna da ma'ana iri ɗaya. Khimar na ya mace yana rufe mata me? To shi ma khamru yana rufe hankali. Kaji connection. Suka ce alkhamru ma khamara ai ma ghatta, duk abin da ya kulle hankali. To ba ka giya take yi ba? Wanda ya sha sai ga ya je gun rago yana rago sallama. Giya ke. Wanda ya sha, Allah ka kiyashe mu. To Allah ya ce innamal khamru, kun ga ita giya, innama tufidul hasr wal qasr. Ƙwaya ta shigo cikin khamru. Shine sai ka ce intoxicant. Duk what intoxicates, to giya ne. To giya wal maisiru da caca, wal ansabu da gumaka, wal azlamu da kibau irin na tsafi da ake rantsuwa da su. Guda ya ce da shi zilmu, da yawa azlamu. Larabawa a jahiliya sai su ɗauki kibiya sai su rubuta amarani rabbi, nahani rabbi, in za su yi tafiya. Suna neman sa'a da kibiya irin ta tsafi. Misali, in zai yi gabashin Kano sai ya rubuta zan yi gabas da Kano ko yamma da Kano. To in ya culla ita kibiyar, duk inda ta faɗa sai to haka Allah ta'ala yake nufi. Wa yakdhibuna ala Allah, suna ma Allah ƙarya. To sai Allah ce duk waɗannan ƙazanta ne, da giya da caca da gumaka da kuma al'azlamu rijisun min amali shaitan. Ƙazanta ne daga cikin aikin shaitan. Fajtanibu, a hirɗinku ku nisanci wannan rijis ɗin, la'allakum tuflihun, da fata za ku rabauta. Da zumi magana akan tuflihun, tuflihun da ma ƙari misali, saboda ko za ku rabauta. To nan akwai matsala. Allah ya ambaci giya. Shin giya najasa ce? Giya in ta zuba a jikin mutum zai iya zuwa ya yi sallah ba sai ya wanke ba? Ba sai ya wanke ba? Kenan ba najasa ba ce. To in ba an samu bari mu ba da amsa gobe ko? Assignment, ku je ku bincika. Shin giya in ta zuba a jikin mutum, wal iyadu billah, shi ba ruwan shi da ita ai. Kawai garin fasa kwalba sai ta fantsama ta zuba a jikin mutum. To zai iya zuwa ya yi sallah bai wanke rigar shi ba, bai wanke ta ba misali? Amsa, eh ko a'a. Wanda ya ce eh, ka bani dalili. Wanda ya ce a'a, kai ma kawo dalili. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wanda wannan za mu ji amsa gobe, kai mai karantawa ka karanto mana. Malam majalisi na tambayar kamalan, giya najasa ce kuma najasa ba ce? Ko kuka yi tambaya din, tunda ba ku ba da amsa ba, sai a ba da amsa gobe idan Allah ta'ala ya kai mu. Hanal waqtu.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم عليك بالكافرين وعليك بالمنافقين. نسألك اللهم إيمانا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا يا رب العالمين. اللهم نسألك مطرا غزيرا مهما نافعا يا رب العالمين. نعوذ بك الله من القحط يا الله. اللهم نعوذ بك من الزنا والبلاء واللواط والسحاق يا رب العالمين. اللهم بارك في شبابنا وفي أولادنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.